Taskar labarai. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai, shirin da har kullum ya saba kawo muku labarai masu ban sha'awa, ban haushi, har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji wani abu da idan dai kai musulmi sai sun tsine maka. Sannan kuma za mu kawo muku yadda aka gudanar da fassarar huɗubar sallar Juma'a da aka gudanar a masallatai daban-daban a cikin Kanon nan tamu ta Dabo. Muna kuma ɗauke muku da rahoto na musamman akan irin mutanen nan, musamman ma mata, da ke fito da waya su riƙe a hannu suna tafiya ko su dinga danne-danne a kan hanya, wai dan kawai a san suna da babbar waya. Masu sauraro, idan kuma kuna biye da shirin na Taska, za ku ji yadda wata mata aure ta shiga dashi wai dan kawai ta taimaka mijinta ya ƙara aure, amma fa da sharaɗi sai dai ya auri ƙawarta ko kuma ‘yar uwarsa mai hankali. Sannan kuma za ku ji yadda wani fusataccen magidanci ya sanya wa matarsa wuta ya ƙona ta ƙurmus, kuma daga bisani ya kai kansa da kansa gaban hukuma. Za a ji ko mai zafi haka. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin rahotannin da za ku ji a shirin Taskan na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan ja ragamar shirin. Ku biyo mu.
Ke nake wa kyautar tagulla, talakar ki sani kwalla, ki kwalliya ɗan yi kalla.
Kai mai gida, wallahi ka fita kyau iya kyau.
Uwar gida kenan, ai baki ga komai ba. In dai sutura ce a jikina masu kyau, kullum haka zaki riƙa gani na.
Ai ko na ga alama, domin yadin da ka saka jiya kamar yafi wannan shaddar haɗuwa. To amma menene sirrin?
Kin zo gurin, sirrin shine Abba and Nasiru Isa Sanka Investment.
Ban gane ba.
Ina nufin dukkan wata shadda ko yadi ko takalmi da kika gani a jikina masu kyau haka, to a can nake siyowa.
Ai ko ni ma daga yanzu lace da material da ma atamfa, kai har ma da abaya, a Abba Annasihu Isa Sanka Investment zan ringa siya.
Kin koyi farar dabara, domin kuwa kayansu masu kyau ne ga inganci da kuma sauƙin kuɗi.
Ina zan samu shagon Abba Annasihu Isa Sanka Investment?
Suna nan a Entebra Mall, shago mai lamba T003, opposite gidan Ɗantata a kasuwar Kantin Kwari.
Ko shagonsu da ke ƙasan gada jikin UBA Bank da ke Fage wajen Plaza Cinema.
Ko kuma a tuntuɓe su a lamba 09163210950 ko 08031823615.
Abba Annasihu Isa Sanka Investment, duniyar wankan 'yan birni da 'yan kwalisa.
Taimaka, taimaka, taimaka! Wayyo, datan nan ta ƙare. To wai yaushe ma na sa datan nan ne?
Ko ma yanzu kika saka ta, ya danganta da ingancinta. Shi yasa nake gaya miki ya kamata ki koma amfani da MSF data, ki daina takaici.
MSF data? Kana nufin ba sauran nauyi da kuma ƙarewa farat ɗaya?
Kwarai kuwa, MSF data na da inganci da ƙarfin network, kuma za ki jima kina yawo a duniyar yanar gizo bata ƙare ba, musamman ke mai shagon communication, ki saka wa kwastomomi data ai ta san barka ana fita kunya.
Ta yaya zan dinga samun MSF data?
Ki sauke manhajar MSF data ta Play Store ko App Store akan wayarki. Daga nan za ki iya sayan data mai inganci ta kamfanin MTN, Glo, Airtel, Nine Mobile da sauran kamfanoni. Sannan za ki iya sayan lokacin kira wato airtime da biyan kuɗin kallo da sauransu, ga kuma garaɓasa ta kashi 3 zuwa 4 ga dukkanin sayayyar da kika yi.
Ba ni adireshin.
www.msfdata.com ko ki kira 08166345370. MSF Data, inganci, sauƙi ga kuma sauri.
ووالله لا تلفي لأحمد ثانيا، أحمد فرد جوهر لن يقسما.
A madadin mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, manajan darakta na kasuwar Kantin Kwari, ambasada Hamisu Sa'adu Dogon Nama, na mara balale da mabiya ɗariƙar Tijjaniya da suka zo daga ƙasashe daban-daban har da ma cikin gida nan Najeriya don gudanar da maulidin Sheikh Ibrahim Al-Inyasi tare da addu'o'i na musamman na ƙasa da ɗariƙar Tijjaniya ta kan shirya a Najeriya duk shekara. Saƙon jinjina da godiya ga mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, khalifan ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya, da kuma shugaban majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Sani Shehu Mai Hula, da shugaban majama'u a babu Sheikh Ibrahim Al-Inyasi, Honorable Sheikh Tijjani Sani Awwalu, na ganin an gudanar da taron maulidin shehun na ƙasa da ake yi duk shekara a jihar Kano. Allah ya bar zumunci ya kuma mai da manyan baƙi gida lafiya, amin summa amin. Wannan dai saƙon godiya ne daga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ta hannun manajan darakta na kasuwar Kantin Kwari, Ambasada Hamisu Sa'adu Dogon Nama.
To madalla, yanzu kuma za mu tsunduma a cikin shirin na Taska gadan-gadan, inda za mu yaye labulen shirin na Taska da rahoton guzurin gobe alkiyama, a inda yau za a ji wani abu da idan kai musulmi sai sun tsine maka. Ko menene wannan? Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Mai Rano ya haɗa mana.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wanda ya cutar da musulmi a hanyoyin wucewarsu wajibi ne su tsine masa. Muslim da Ahmad da Hakim da Abu Dawud ne suka rawaito hadisin, wanda aka karɓo shi daga Huzaifa bin Usaid radiyallahu anhu. Abin tambaya a nan shine, ka san kuwa zuba yashi ko dutse ko bulo a hanya ka ki ɗebewa yana cikin cutarwa? Ka san zuba shara a hanyar wucewarsu yana cikin cutarwa? Ka san kuwa cinye hanyar ka ƙaro faɗin gidanka su riƙa wucewa a wuyace yana cikin cutarwa? Mu sani duk wata cutarwa fa musulmi ba za su iya haƙura ba sai sun la'ance ka idan dai akan hanyar wucewarsu ka yi ta. Ita kuma la'ana idan har laifinka ne ya jawo aka yi maka ita, kama ka za ta yi. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida Malam Ɗayyab, Allah kuma ya sa an faɗaka. Daga rahoton namu na guzurin gobe alkiyama, sai kuma rahoton yadda aka gudanar da fassarar huɗubar sallar Juma'a a wasu daga cikin manyan masallatan Juma'a da ke nan Kano. Wakilinmu Aminu Ibrahim Sheka shine ya leƙa wasu daga cikin masallatan, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A cikin hudubar sallar Juma'ar da aka gudanar daga can masallacin Juma'a na Ibadar Rahman da ke unguwar Sabon Mandawari a karamar hukumar Kumbotso, wanda babban liman masallacin Dr. Gwani Ishau Abdullahi Bichi yake jagoranta, har ma ya gina hudubarsa akan cewa yana da kyau mu ƙara ƙoƙari wajen son junanmu a koda yaushe, ma'ana dai taimakon ɗan uwanka yayin da ka gan shi a cikin wani hali na damuwa, to ka taimake shi don sa shi farin ciki.
Innama bu'ithu li utammima makarim al-akhlaq, wato ni an aiko ne domin in ƙarfafa ko in horar da ɗabi'u kyawawa, wanda kuma daga cikin su wannan hadda wannan kishin addinin Musulunci. To saboda haka kishi shi da ka gani dukkan sa kishi ne, amma kishi na addinin Musulunci shine kishi. Waɗancan kishiyoyi gaba ɗaya gaba ɗayan su duka dunkule su a gaba ɗaya a ɓangare ɗaya, su ma kishi ne. To saboda haka za ka iya cewa kishi ya kasu kashi biyu: kishin addini da kuma sauran kishika, nau'ika na kishi gaba ɗaya.
Daga can masallacin Juma'a na Abubakar Sadiq da ke unguwar Aci Lafiya kuwa, wanda babban liman masallacin Malam Hudu Muhammad Rabiu yake jagoranta, inda ya gina hudubarsa ta wannan rana akan cewa yana da kyau mu ƙara himma gunyin salloli da kuma nafilfili a wannan wata da muke ciki domin samun gwalagwalan ayyuka a ranar gobe alkiyama wanda za mu farin ciki. A ƙarshe malaman sun ja hankulan al'umma da mu ƙara ƙoƙari gunyin addu'o'i domin samun mafita daga halin da muke ciki a wannan lokaci. Aminu Ibrahim Sheka, Taskar Labarai.
To a gaida Aminu, Allah kuma ya nuna mana wata juma'ar mai zuwa. Abin kuma da aka ji, Allah ya sa a yi amfani da shi. To yanzu kuma sai rahoto na musamman da wakiliyar Sadiya Gambo Suleiman ta haɗa mana akan irin mutanen da ke son riƙe waya mai tsada suna tafiya lungu da saƙo don wai kawai a san suna da waya. Ƙarshe idan ba a yi sa'a ba su haɗu da ɓata gari su ƙwace wayar, ko kuma daga shiga cikin mota sai kaga kawai sun ɗauko wayar suna danne-danne. Kad daina jaku da nisa, ga rahoton da Halimatu Sadiya ta haɗa mana.
Masu salon magana kan ce idan ɓera da sata to daddawa ma tana da wari, domin kuwa masu sauraro na san za ku yadda da ni idan na ce a wannan lokaci za ka ga yadda mutane, musamman mata da ke da manyan wayoyi masu tsada, ke fitowa da su a hannunsu suna tafiya a kan titi ko shiga abin hawa na haya suna amfani da su ba tare da tunanin wasu za su iya raba su da su ba. Inda za ka ga a irin wannan lokacin an kira wayar ta kuma ɗauka, inda a nan ne Ɓata gari zai yi ƙoƙarin raba ka da wannan waya, sai dai da yake ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Zaka ga wasu ko an yi kiransu tana jaka ba sa ɗauka, wasu ma ba sa fita anguwa da wayar tasu don gujewa abin da zai je ya dawo. To akan hakan ne ta sa Taska ta ji ta bakin al'ummar gari akan masu irin wannan ɗabi'a ta son a sani.
Ok, kin san shi irin wani abin kamawa yake yi, kamar ni yanzu kin ga kin zo kin same ni a nan, kuma kin ga na ɗauko waya, kuma akan junction ne, kuma na yi waya, dalili saboda ina neman wani ne. Amma saboda wannan abun ya ɗan yi tasiri wurin mutane, wurin samun matsaloli da ake samu, ka fito da waya ko a cika ma wuka ko a buga maka wannan ƙarfe, something irin wannan abubuwan suna faruwa.
Sunana Ahmad Abdullahi Yakasai. Ni idan ina abun hawa bana amfani da waya. Idan an kira ni ina tuƙi, tsayawa cak nake yi. Mai waya ta sannan in ci gaba da tafiya. Na taɓa ganin wani haɗari wanda waya ce ta jawo. Yana waya kan mota ya ƙwace ya je shi. Daga wannan lokacin na ce to ni ina abun hawa na daina ɗaga waya, sai dai idan na tsaya. Wannan shine kawai dalilin da yasa, dan in kiyaye lafiya.
Sunana Hauwa Ali Hussein kan Karofi.
To Malama Hauwa, shin kina daga cikin waɗanda suke tafiya suke danna waya ko kuma suna cikin abin hawa?
Eh to gaskiya dai ni bana ɗaya daga ciki. Saboda fito da waya ba ƙaramar illa ba ce ga ɗan adam. Yau a rediyo za ki ji an ce an kashe mutum an ƙwace masa wayarsa, an hauro gidan mutum an ƙwace masa wayarsa. Ni ma akan kaina ran nan na hau a daidaita sahu, sai muna cikin dai a daidaita sai aka yi min one miss call ban ɗaga ba, two miss call ban ɗaga ba. To a na ukun ne a keypad ɗina ne ma ba ma a Android ɗin ba sai na ɗaga. Wani mutumi ya rinƙa mun faɗa har sai da na ce dai wanda muke wayan dan Allah ya yi haƙuri zan kira shi daga baya.
Sunana Naja'atu Idris Safiyanu Sabon Sara. Eh gaskiya da ina yi saboda ni kin san waya mai farin jini, saboda ni gaskiya ita nake riƙewa iPhone, saboda kowa a ga idanunta. Saboda haka nake riƙewa, saboda in an gani kin ga za a ce a wannan yarinyar ga wayan da yake hannunta, to kawai shi yasa
na ke dai waya ki ado kike yi da ita.
Ado nake yi da ita a da, amma a yanzu da yake saboda adon da ina yi da ita wata ta karɓa ta maka min ita da ƙasa har ta yi sanadiyar lalacewanta, yanzu ma keypad ne a hannuna.
To masu sauraro, a shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu za ku ji mu da irin iyayen da ke aiken yaransu ƙananu da wayoyi guraren caji, inda a ƙarshe in ba a yi sa'a ba sai ɓata gari su ƙwace ta. Fatan Taska a nan dai shine idan kunne ya ji jiki ya tsira, kuma gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To a gaida Sadiya, zancenki kuma haka yake. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. To da yake an ce ba na kashashe sai ƙasashe, shi kuwa wakilinmu Abdulhamid Mu'azu Suleiman rahoto ke tafa da shi akan sana'o'in Malam Bahaushe na daure da yake yi don neman kaiwa bakin salati, inda a yau ya zanta da wani magini. Ga dai Abdulhamid ɗin da ci gaban wannan rahoto.
Mai saurare, kamar yadda muke kawo ma jerin sana'o'in da Bahaushe yake da su tun kakanni da iyaye. A yau ma gashi muna tafe da sana'ar nan ta gini, wacce sana'ar gini daɗaɗɗiyar sana'a ce a ƙasar Hausa, wacce a da ana yin amfani da tubali da ma bulon ƙasa, wanda a yanzu aka ci gaba ake amfani da bulon siminti. A wani waje ma za ka ga kankare ake zubawa. Haka Taska ta zagaya cikin ƙwaryar birnin Kano don ganin irin wa'annan sana'o'in da muke amfani da su na dauri. A yau mun tattauna da Ya'u, wanda shi magini ne tun fil azal, haka yake wannan sana'ar har kuma ya samu ci gaba yake amfanar da kansa a ɓangarorin da yake rayuwarsa.
Ka gini dai lokacin na taso, wato na fara yin tubali ne, na samu iyayenmu suna yin tubali, wato sai muke yi da muke yi kuma sai mu jera shi a ƙasa kamar kashi uku, sai mu sa ƙasa sai mu ƙara ɗora a cikinsa. To daga nan kuma da ci gaba ya zo sai aka samu moli, muke yin moli na katako muke buga bulon ƙasa. To da muna cikin buga bulon ƙasan nan Allah da kudura yake, to kuma da na siminti. To na simintin nan tun muna yi da hannu shi ma dai muka zo muke ɗora shi muke gyara shi, tun muna yi da katako muka sa ranji da zare mu saita shi har muke yin ayyuka na dutse. To har yanzu dai ba mu tsaya akan haka ba.
Duba da cewa yanzu zaka ga matasa ba sa riƙe irin waɗannan ƙananan sana'o'i na dauri.
Eh, a gaskiya rashin riƙe wannan ƙananan sana'o'i din a gaskiyance wato shi baya ne, riƙe su yana da muhimmanci. Kamar ni ɗin nan da kake gani na ɗin nan, na zo har ma na yi sana'ar lima wanda na zama popular a kanta, nakan cika mota in tafi Mai Gatari, Gujungu, Rimin Gado, Kura, Getso, ta kai Birnin Kudu, Tara, Kacako, Shuwarin. Saboda haka har na zo na gina wannan gidan da ka zo ka same ni a ciki, kuma duk ina yin wannan abun, ban daina aiki na kuma na gargajiya din ba dai har ila yau. Duk wayannan sana'o'in da nake yi, saboda duk wanda aka zo aka same ni a kansa, in Allah da zan yi shi.
To dama ai Bahaushe yana cewa ka riƙe naka yana da amfani ko don gobe. Abdulhamid Ma'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To Abdulhamid, ai dama aka ce sana'a sa'a. Da fatan matasa za a kiyaye a samu abin dogaro da kai. Ma sauraron mu, kadda ku sha'afa, kuna fa sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin dai shirin namu na Taska ya dora, bari mu leƙa sashinmu na talla domin karɓar wannan saƙonni.
Gwamna Abba mai amana ne.
Iyalan Malam Musa Abubakar Liman da na Malam Sa'adu Rabi'u Kansila da na Malam Wada Umar Yallaɓai su ne suke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu. A rushin ango Umar Musa Abubakar zai angwance da amaransa Sumayya Sa'adu Rabi'u wato Sumi da kuma Fatima Wada Umar wato Babe, wanda za a yi a ranar Lahadi 26 ga watan Janairun shekarar 2025 da misalin ƙarfe 10 na safe. Za a ɗaura auren ne a garin Ɓauren Tanko da ke ƙaramar hukumar Kura a Kanon Dabo. Wannan saƙon goron gayyata ne ga wanda katin gayyata bai isa gare shi ba. Sanarwa daga kakakin majalisar ƙaramar hukumar Kura, Honorable Muhammad Sani, a madadin iyalai.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
Aure ya ce na manya, lalle amaryar ga kin yi dace. Angonki ya kasance mai haƙuri da tausasa.
Iyalan marigayi Alhaji Idris Adamu Tudun Wada, Sarkin Tudun Wada, da na marigayi Alhaji Ado Abba Tudun Wada, Galadiman Ɗan Kadai, na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Alhaji Basiru Idris Adamu Tudun Wada da amaryarsa Gimbiya Dr. Hafsat Ado Abba Tudun Wada, wanda za a yi ranar Lahadi 26 ga watan 1 shekara ta 2025. Za a haɗu a A1 Shopping Plaza da misalin ƙarfe 2 na rana. Kana a ɗunguma gidan Alhaji Abdu Ɗan Sile Rinji Kwatas da ke Tudun Wadar Ɗan Kadai. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Wannan na matsayin katin gayyata ga duk wanda bai samu katin gayyata ba.
To madalla. Abin mamaki dai aka ce baya karewa a duniya. Mai sauraro, a nan kuma wata matar aure ce ta shiga dashi, wai don kawai ta taimaka mijinta ya ƙara aure. To ko menene ya zafi? Za ku ji a rahoton da ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Hauwawu Aliyu kan Karofi, ta haɗa mana.
Wannan al'amari mai kama da almara ko kuma labarin nan na Maryam ɗin cikin wasan kwaikwayon nan na Labarina ya faru ne a unguwar Kurna da ke nan Kano a ƙaramar hukumar Fagge. Labarin wata matar aure wacce aka wayi gari ta bayyana cewa ita kam ta shiga adashi ne ba don komai ba sai don ta tara kuɗi ta ba wa mai gidanta ya ƙara aure, sunnar ma'aiki, ana zaune lafiya. Allah sarki, wannan labari ya karaɗe kafofin sada zumunta na zamani, haka kuma wasu ke mata kallon mara hankali ko kuma asiri aka yi mata, don a cewar su in dai ba wasan kwaikwayo ba, ba yadda za a yi hakan ta faru. Domin tabbatar da gaskiyar wannan zance, hakan ta sa Taska ta kafa da kafa har gidansu wannan mata, inda kuma muka tattauna da ita kamar haka.
Ko ya auri ƙanwarsa, 'yar ƙanin babansa ko 'yar ƙanin babarsa, ko kuma a cikin ƙawayena wadda ya ga mai hankali in ta yi masa, ko kuma ya je ya nemi wata daidai wadda yake.
Ganin za mu zauna lafiya ya zo ya kawo ta. Saboda na ga gidan da nake zaune yanzu haka da akwai safayar ɗaki ina zuba shirgi. To kaga gwara na fito da kayayyakin a zuba kaya masu amfani wanda kuma ni ma na san zan samu lada akan haka. To idan ya auro ta aka zuba kayanta a ciki, kaga duk sanda za ta wannan ai ni ma na san ina da nawa tagomashin ladan, zan samu lada ne. Haka zancen da nake maka a gidan haya miki. Amma dai ina roƙon Allah Ubangiji ya hore masa kafin amaryar ta zo, Allah ya sa mu samu namu na kan yadda ita ma kanta amarya za ta fi sakewa mu sakata mu wala. Allah Ubangiji ya taimake mu don kullum dai sallah, kullum dai wata ibada dai haka ina roƙon Allah Ubangiji ya hore masa. Allah ya ba mu gidan kanmu.
Haka fa dama ai Hausawa kan ce na Allah baya taɓa ƙarewa. Hauwa'u Aliyu kan Karofi, Taskar Labarai.
To a gaida 'yar mutanen kan Karofi. A yayin da ita wannan mata ta shiga dashi don wai kawai ta taimaka wa mijinta ya ƙara aure, shi ko wani fusacaccen magidanci sanya wa matarsa wuta ya ƙone ta ƙurmus, ƙarshe kuma ya kai kansa da kansa gaban hukuma. Manzalin Muhammad Hausawa shi ne ya zaƙulo mana wannan rahoto kamar da yadda za ku ji daga bakinsa.
Lamari irin na aure shi isa akan so a duk lokacin da aka ce an yi aure, kada mai gida ya cika zargin matarsa ko kuma ya dinga ganin abin da take bai dace ba. In dai har ba zai mata magana ba, to ya kamata ya sanar da magabatanta don a ɗauki mataki. Wannan lamarin mummuna ya faru ne a ranar Talata a unguwar Ezezekwi da ke garin Abagana. Rahotanni sun bayyana cewa matar ta rasu ne da safiyar ranar Laraba a wani asibiti sakamakon munanan kuna da ta samu wanda mai gidan nata ya yi mata. Mijin matar ya sha zarginta da cin amanarsa da kuma amanar aurensu, wanda hakan ya jawo yawan faɗa a tsakaninsu. A ranar da lamarin zai faru, matar ta dawo gida daga tafiya da mijinta ya tare ta yana zarginta da cin amanarsa da wani, sai ya zuba mata fetur sannan ya banka mata wuta. Nan da nan wuta ta tashi ganga-ganga a jikin mata, ta kama tsalle da ihu tana neman ɗauki ga jama'a, sai da mutane suka yi wajen. Bayan ya aikata laifin, mijin ya miƙa kansa ofishin 'yan sanda da ke Abagana, da ya tabbatar musu da cewa cinnawa matata wuta na yi bisa zarginta da nake yi. Ya ce tana can gida ko ta mutu ko da ranta. Matar dai wani mazaunin garin ne ya ce mijin dai ya ƙone ta, ya tafi ofishin 'yan sanda da kansa don bayar da labarin abin da ya aikata, yana zargin matar tasa tana neman maza a ƙauyen nasu. Duk ƙoƙarin da aka yi don jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sanda na jihar SP Tochukwu Ikenga, abin ya ci tura, amma mazauna garin sun ce babu shakka wannan matakin da wannan miji ya ɗauka wa wannan mata abin bai dace ba, inda dai matar ta samu ƙuna inda ba za ka iya shaida ta ba har aka kai ta asibiti, wanda ranar Laraba matar ta ce gagarin kuna da ya kamata da auren da aka ce an yi shi inda har zargi zai shigo ciki to a haƙura ya fi. Wannan kuma mata da fatan zai zamo izina ga wasu matan, sannan maza kuma ya zamo izina gare su a daina ɗaukar doka kai tsaye. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
To a gaida Munzali, kuma ai kowa ya ɗebo da zafi aka ce bakinsa, kuma gani gawa ne ya ishi na tsoron Allah. Yanzu kuma sai saƙonnin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana da su akan irin shirye-shiryen da kuka saurara, wanda wakiliyarmu Sadiya Gambo Suleiman za ta karanto. Halimatu Sadiya, gare ki in kin shirya.
Bari mu fara da saƙon Hafsat Dakata inda take cewa Allah ya ƙara muku lafiya. Saƙonmu na gaba cewa yake ina muku fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara basira. Saƙo daga Saifullahi Idris Barkiya. Saƙon Shamsiya Umar Match Fage cewa take Allah ka shirya masu safarar 'yan mata, ku ji tsoron Allah. Saƙon Abdulkadir Abdullahi 'yan gizo cewa yake fatan alkhairi a gare ku filin Taska, Allah ya ƙara ɗaukaka. Wannan saƙon cewa yake yi 'yan uwa masoya na ma'aikatan rediyon Kano, ina muku fatan alheri baki ɗayanku da fatan Allah ya ƙara himma da basira. Sako daga Sadi Umar Koso, ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna. Bari mu dakata da saƙon Malam Habu inda yake cewa Taska, ina muku fatan alkhairi, dan Allah ina so ku yi min cigiyar budurwa wacce take ɗinki ko kuma likita, ina son ta ina ƙaunarta saboda ina son mace mai sana'a, dan Allah ku haɗa ni da ita. To dukkanin masu turo.
Mana da sakonnin fatan alkhairi, mun gani, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Har kullum dai nan ba turo man da sakonnin naku ita ce 09156461966. Sai mun ji ku a yanzu yanzu. Sadiya Gamba Suleiman a Taskar Labarai.
To a gaida Halimatu Sadiya, sannan ki da ƙoƙari. Masu sauraro, za kuma ku iya aiko mana da labarin da ya ɗauki hankalinku a kan shirin na Taska. Kuma waɗanda ba su ji an karanto nasu saƙonnin ba, su ma da sannu za su ji an karanto nasun. Ku dai ku kasance da shirin na Taska. A nan kuma wasu ɗalibai ne da ke karatu a kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan Kano, wato FCE, suka shigo ɗakinmu na Taska don neman taimakon al'ummar Annabi ko gwamnati da taimaka a biya musu kuɗin makaranta, kasancewar sun ce su marayu ne. Waƙa dai aka ce tafi daɗi a bakin mai ita.
To, ni dai abin da ke tafe da ni, na zo ne neman taimakon kuɗin registration. Ni ɗaliba ce daga kwalejin tarayya da ke nan Kano. Sakamakon halin rayuwa, ina shekarar ƙarshe sakamakon rasuwar mahaifinmu. Ina shekarar ƙarshe a makaranta, to ina neman kuma kuɗin registration ₦57,000. Ba ni da hali, ba ni da yacce zan yi. Don Allah don Annabi, gwamnati ko duk wani mai hannu da shuni ko kuma duk wanda Allah ya bawa zai iya taimaka min, don Allah ya taimaka min. Nagode.
To Allah ya sa a dace. Sai kuma wata mata dattijuwa da ita ma take fama da ciwon kafa, inda ita ma take roƙon al'umma da a taimaka mata da kuɗin da za ta sai magani ₦26,200 da za ta sai magunguna da aka rubuto mata a asibiti bayan da aka ɗauki hoton ƙafar tata. To da fatan Allah ya sa a dace. Ga kuma mutanen da suke aiko da taimakonsu don a taimaka al'umma, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya kai mizani. A nan kuma ƙungiyar haɗin kan al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir ce take gayyatar ilahirin al'umma, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir, zuwa wajen bikin karrama 'ya'yan ƙaramar hukumar tare da taya su murna bisa ɗaukaka da ci gaba da suka samu a fannoni daban-daban. Za dai a yi wannan biki ne a ranar Lahadi 26 ga watan da muke ciki a ɗakin taro na Hoto Golf da ke ƙaramar hukumar ta Minjibir da misalin ƙarfe 10 na safe. Allah ibada ikon zuwa, amin. Masu sauraron mu duka-duka a nan shirin na Taska zai sanya aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano da kuma abokanan aiki na da aka ji muryoyinsu. Nura Isa Ado ya kasai shine ya tattara mun shirin zuwa gare ku. Ni da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, nake muku fatan sai mun haɗu a shiri na gaba da yadda Allah.